Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma. A yau yau muke samun labarin rasuwar mahaifin jarumin Kannywood ɗin nan wanda aka fi sani da Nura Hussein, wasu kuma suke masa laƙabi da Ya Sayyadi. Allah ya karɓi rayuwar mahaifin ne bayan fama da rashin lafiya. A safiyar yau Lahadi ne muka samu wannan rahoto a gidajen jaridu da dama da suka wallafa rasuwar mahaifin wannan jarumin. Shi sa muka ce daga nan Taskar Al'umma mu ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, face sai mun mika ta'aziyyarmu, sannan mun ba da dama ga 'yan uwa da abokanan arziki masoya Taskar Al'umma a duk inda suke a faɗin duniya domin su ma su tofa albarkacin bakinsu wajen taya wannan jarumi wato ta'aziyya gami da ban haƙuri da rashin da ya yi na mahaifinsa. Domin abin da kuka faɗi na fatan alkhairi da addu'a yana zuwa kai tsaye gare shi, domin shi ma yana tare da mu a cikin Taskar Al'umma. Allah Ubangiji ya jiƙa mahaifin Nura Hussein da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus makoma gare shi. Amin summa amin. Haƙiƙanin gaskiya duniya ba ta da tabbas. Haƙiƙanin gaskiya duniya ba ta da dahir. Duniyan nan fa da muke ta ƙoƙarin sarairantar da addininmu, muke ƙasƙantar da kawunanmu, muke ta ƙoƙarin neman kuɗi yake halak yake haramun. Ba ruwanmu da bin tafarkin Allah Subhanahu wa ta'ala wajen neman halali, akan kawai tara abin duniya domin gujewa talauci. To kar fa gujewa talauci ya ja mana gujewa Allahnmu Subhanahu wa ta'ala, domin dole mu ringa tanaji muna kuma ƙoƙarin Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu san kuma dalilin da ya saka ya halicce mu izuwa wannan duniya, haka zalika da dalilin da ya sa zai karɓi rayuwarmu, da kuma dalilin da ya sa zai tashe mu ranar gobe kiyama domin tantance aya da tsakuwa ta fannin yin hisabi a tsakankaninmu. Da wannan dama kusan a ƙarshe muke amfani domin jin mai za ku ci ya kuma abota Taskar Al'umma. Muna fatan za ku taya wannan ɗan tahaliki wato ta'aziyya gami da yi wa mahaifinsa addu'a, domin rashin mahaifi babban rashi ne kamar yadda kowa ya sani, wanda aka yi wa haƙiƙa ya sani, wanda kuma bai taɓa samun rashi na mahaifi ko uwa ba. To dama dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce kullum nafsin za'iqatul maut, wato mutuwar dai haƙiƙa tana zuwa kan kowa, domin alƙawarin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala dukkan mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Allah ya Ubangiji ka sa idan za mu ɗanɗana wannan ɗaci mu ɗanɗana shi cikin sauƙi, kuma ka karɓe mu a matsayin shahidai. Allah ya Ubangiji ka karɓe mu akan hanyar nan taka ta ihdinas siratal mustaqim. Allah ya Ubangiji kai ne Allah ya malikul mulki tutal mulki man yasha. A taƙaice dai wannan shine labarin da muke ɗauke da shi a yau, wannan mai ɗauke da alhini ga dukkanin al'ummar musulmi domin wannan rashin namu ne. Fatan dai Allah ya sa Aljannatul Firdaus makomarsa. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, ya haskaka kabarinsa, ya yafe dukkanin kurakuransa. Allah Ubangiji ya ji kan dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya musulmai. Sannan Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke a faɗin duniya, sannan ya ƙasƙanta kafirci da kafirai a duk inda suke a faɗin duniya. Abinda kuma bawan Allah nan ya bari, Allah ya ba su haƙuri da juriyar rashi, sannan kuma ya sa musu taƙawa da ikilasi na karɓar ƙaddara daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Duk da mun san cewa ɗan nashi, wato Nura Hussain, shi ma dai ya sayyadi ne, mai faɗa ne a bi Allah da manzansa, musamman a harkar shirye-shiryen fina-finai. Wannan shine ƙarshen rahoton daga nan Taskar Al'umma.